Assalamu alaikum. Yauwa, maganar da nake misali, akwai wannan, akwai kati da ake saya na dollar card wanda za ka yi payment da shi a kan Binance ko a Paybis. To, shin ribar da za ta fito shi muke so mu kalla. Amma mutum sai ya yi zai gane me yake faruwa. Sai idan payment ɗinka ya yi in naira a kan Paybis, gaskiya za ka iya samun riba. Yanzu bara ka ga wannan site ne da ake kiran shi Plumta. Wannan Plumta ɗin nan za ka shiga, idan ka shigo da shi kai rijista, zai kawo ka guri nan. Akwai katin dollar da suke bayarwa a nan, funding dollar ɗin nan da za ka yi shi. Idan ka zo kana son ka samu, kana yin rijista da shi a nan wajen view ɗin da za a gani, view details, kana buɗewa za a ga account number da za su baka mai sunanka da suka creating. Za ka je ka yi payment da naira. In ka je ka turo naira ka kan wannan wallet ɗin, kan wannan account ɗin, duk wani kuɗi da ka saka zai shigo da kai, zai kawo ka nan. Kana zuwa sai ka ce fund wallet, za ka hau kan wannan gurin dollar ɗin nan. Kana zuwa ga rate ɗin dalar su inda suke sai da ita, duk dala ɗaya akan 575. Muƙaddara yanzu za mu sayi dala 50. A dala 50 za mu biya naira dubu, za mu biya 20,000, gashi 25 da wani abu. Za mu biya wannan naira 28,750. To shi kenan, mun yadda za mu saye ta akan haka. Sai mu je kan Paybis. Idan za su baka dollar card, kana hawa, idan ka zo ga wajen card, in ka shiga wannan sama nan wajen nan, in ka shigo nan kana dannawa zai kawo ka card. Da ka shiga wajen wannan view card ɗin, za a katin ka da komai da CVV ɗinka da me da komai za ka ɗauka. To yanzu mu ƙaddara za mu koma kan wancan gurin. Idan ka zo Paybis ka ce za ka sayi, kaga 28,750, amma mu bar shi 700. Sai ka mayar da wannan kan XLM. Za mu sayi XLM. XLM na 20,000, gashi abin da za su bamu 327, 327 za mu samu wani abu. To sai mu je kan Binance. Dama sun yi charging da komai, abin da zai zo maka kenan. Idan muka je Binance, za mu je kan Binance mu sayi XLM. Idan XLM ɗin mu ya shigo, abin da ya zo za mu iya sayar da shi. Kaga za mu sayar da XLM ɗinmu guda 324. Abin da za mu samu $46. Ga abin da za mu samu $46 H.8. To P2P yanzu misali ana sayar da shi akan P2P. Bari mu yi lissafi. A P2P za mu iya sayar da ita akan 580, 580. Duk dala ɗaya za mu sayar da ita 580. To muna da 580 times 64.8, ga abin da ya fito ribar mu 37,000. To 37,000 ɗin nan, a ciki abin da muka sa total, muka yi payment, muka turo daga can, abin da ya zo mana 28,750. 750 shi muka, in za a tuna, shi muka yi payment wannan asali muka siyo dala 50. Aka rage, aka caji a Paybis, su ma suka cira abin da suka cira, muka zo muka sayar da shi akan P2P a Binance, kuma ga abin da muka samu 8,000 wani abu. To ga riba, abin da ya fito mana riba ga shi. To wannan shine gaskiya ni, amma na yi payment da katina, na yi payment da katina na akan Paybis gaskiya. To katin nawa bai yi ba, sai akan Binance ya hau. To amma fa yana zuwa Binance, in ka ɗora katin a Binance zai yi, don yana hawa Binance sosai. To wannan shine dai, idan mutum ya yi yana ganin zai samu riba, to gaskiya to zai iya gwadawa. Gane? Ga dai riban da komai, zai iya gwadawa ya gani abin da za ka samu a kai.